Akaramakallahu, ko akwai wasu hanyoyi da za ka ba mu kuma ka gaya mana idan muka bi za mu samu nasara a rayuwarmu duniya da lahira? Ma'ana neman arziki, neman ilimi da kuma neman lahira mu baki ɗaya.
Qualities a rayuwa, idan kana so ka yi nasara, ka yi ƙoƙarin riƙe su. Insha Allah duk abin da kai a rayuwa za ka yi nasara. Na farko, uwa uba, damuwa da karanta Ƙur'ani, sauraron karatun Ƙur'ani, fahimtar Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani. Na biyu, biyayya zuwa ga iyaye, uwa da uba, a rayuwarsu da bayan sun koma zuwa ga Allah. Na uku, istighfari, musamman a ƙarshen dare ɗin nan, kuma istighfari na haƙiƙa, ba wai irin astaghfirullah, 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 a'a, na haƙiƙa. Irin wannan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah shine Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi da yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi kansa istighfarin da muke, wani lokaci shi ma dace a zauna a masa istighfari, saboda ganganci ne. Shi istighfarin ya cancanci a masa istighfari shi da kansa. So mu zama masu istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu shine kar ka yi wa kowa sharri. Duk yadda kake, kar ka yi sharri ga wani. Sharri ko da harshe, ko da ido, ko da hannunka, kar ka kulla sharri kwata-kwata. Kuma in kana da iko, kar ka saka sharri da sharri. Duk wanda ya maka sharri, ka bashi da Allah, ga yadda zai kare. Kar ka saka sharri da sharri. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wannan suna daga cikin muhimman al'amura. Akwai wasu bayan su da duk wanda ya riƙe su, insha Allah ta'ala zai nasara. Allah shi samu wange
Yawwa, kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, kuna iya following ɗinmu ko kuma na subscribe a YouTube channel ɗinmu domin samun update a koda yaushe idan mun kawo muku wayannan bidiyoyi masu muhimmanci a gare ku. Sannan kuna iya tattaunawa, gaya mana ra'ayoyin comment da naku ra'ayoyi ko tambaya ko ƙarin bayani. Kuna iya sharing wa sauran 'yan uwa da abokanayen arziki domin su ma su ƙaru da irin wayannan bidiyoyi masu muhimmanci domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayar da kai. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Bisa.